Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Mahanur. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Destination from Lagos to Yola. Gudu suke a cikin jirgin ƙasa wanda yake tafiya cikin sauri, fuskar ta lulluɓe da wani yadi mai haɗe da fari da baƙi. Sai motsa gashin idanunta take cikin jin daɗi. Sannan ta maida glass ɗinta duk da bata wuce shekara 12 ba. Amma hakan ba zai hana ka fahimtar tsantsar kyan da Allah ya mata ba. Taɓa ta ƙanwarta ta yi tare da cewa, "Adda, zan sha madara." Kallon iyayensu ta yi sannan ta yi magana cikin shagwaɓa tare da faɗin, "Mom, ni fa idan muka isa kawai gidan su Nunu zan sauka ba gidan kaka ba. Ina zuwa ringa damuna da Aisha kaza, Aisha kaza." Kallon ta matar ɗayan gefen ta yi cikin murmushi ta ce mata, "Ya sunanki?" Aisha, ta faɗa a sanye kamar yadda muryarta yake. Murmushi matar ta yi sannan ta ce mata, "To baki nuna mana fuskarki ba. Anya ba za mu yi na gida da ke ba?" Hidaya Raziya Umar. Alhaji, Alhaji, ina Mahir yake? Ku zo nan. Lokaci guda suka haɗu tare da cewa, Ummin Mahir lafiya?" Dafa shi ta sannan ta nuna wa mutumin Aisha da take zaune tana kallon su, sannan ta kalli iyayen Aisha ta ce musu, "'Yarsu na gani ina so tunda za su sauka a Gombe ne mu kuma a Yola, shi ne na ce ko za mu haɗa iri da ita. Shi sunan shi Muhammad, ita Aisha, kuma kun ga haɗin zai yi ai." Dariya suka yi sannan suka ce, "To wallahi sai kin buɗe mana fuskarki mun gani." Cike da mamaki ta ɗaga mayafin, kyakkyawan fuskar ta ya bayyana. Masha Allah, gaskiya ta yi mana. Sai lokacin mahaifiyar Aisha ta yi magana tare da cewa, "To in dai haka ne to ba sai a yi magana ba." Cikin dariya ta kai ƙarshen maganar da shi ma baban Aisha ɗin ya ce, "Kun shirya kenan, to ni zan amshi auren kenan." Jin hakan ya sa 'yar yarinyar ta miƙe da gudu ta bar gurinsu. La, kun ga ta gudu. Garin gudu ta bangaji wani mutum, tsayawa ta tare da kallon shi ba don komai ba sai yadda ya riƙe mata arms ɗinta. Kallon shi ta cikin idanu ta buge hannun shi tare da shirin guduwa ya dawo da ita gaban shi, ya kai hannu zai ɗaga mayafinta. Yana kallon cikin idanunta sai ji suka yi kamar jirginsu zai sauka kan digar shi kuma ya ci gaba da tafiya. Ya kuma dage sai ya ɗaga mayafinta, tana buge hannun shi, ya kuma fusata zai buɗe mayafinta. Abokin shi suna musu dariya. Ta kuma buge hannun shi cikin ɗan banzan tsiwa ta ce mishi, "Dalla ƙyale ni, an ce maka kowa irin ka ne mara kirki, ka nace sai ka ga face ɗina, who are you?" Yadda ta yi magana cikin rashin kunya da rashin mutunci ya sake fusata shi. "Waye babanki?" Cikin ɓacin rai ta ɗago kanta idanunta na cikowa da ƙwalla ta ce, "Babanka ne." Ta ba shi amsa kai tsaye. La man, kai ne? Kai ne ta gaya wa magana yarinyar da bata fi sa'ar sistarka ba? Lallai ka ci ubanta. Buɗe eyes ɗin shi a kanta ya kai hannun shi ya dafe inda take. Sannan ya sunkuyar da kanshi daidai fuskarta kamar zai sumbace ta. Ta saka hannunta da ƙarfi ta tura shi tare da barin wajen da gudu. Tsaki yayi yana faɗin, "Fawaz, kai banza ne, sai ta raina ni idan ka buɗe fuskar ka ba. Ko ka manta akwai hirami a fuskarka?" Dariya suka saka ya koma mazaunin shi yana wasa da wata 'yar takardar shaidar shiga jirgin wanda aka rubuta Yola. "To, sadakin wannan zinariyar dai ya fi ƙarfin kuɗi, sai dai mu biya da zinare irinta. Don haka ga shi wannan zai ɗauki kuɗi masu yawa. Na ba da sadakin." Amsa maman Aisha ta yi tare da kallon ana dariya aka cika sharuɗɗan aure, babu ɓata lokaci aka ɗaura auren a gurin a ranar 10 ga watan Maris. A ranar 10 ga watan Maris shekara ta 2009 a cikin jirgin ƙasa da zai kai mutane zuwa Yola da Abuja. Bayan sun gama kenan Maman Aisha ta miƙa wa mahaifiyar Mahir kayanta. Suka ci gaba da hira, jin wasu alamomin da jirgi yake zai sauka a kan hanyar shi ya mugun ɗaga musu hankali. Take masu yara suka fara neman yaransu, Aisha iyayenta suka miƙe neman ta. Kafin su isa inda take jirgin ta yi wani irin ƙara tare da faɗawa hanyar da ba nata ba. Kafin ka ce me sun haɗu da wani jirgin da ya ɗebo kaya zuwa Lagos. Da ke jirgin da su Aisha suke ciki. Akwai mai taragon farko Suna haɗuwa da juna suka wani ba da sauti dam, kafin ka ce mai jirgin ya kama da wuta sosai. A take ya ta bin jikin jirgin, gashi babu halin tsira domin kana fita ma faɗuwa za ka yi a wani abu. Don wasu sun gwada hakan amma babu ci, domin suna fita jirgin mutum yana faɗuwa za ka ga bai shura ba. Gashi hatsarin ya faru ne a garin Barkin Ladi na garin Jos, sabida jirgin zai fita ta garin Bununu na Bauchi State. Sannan zai sauke fasinjar Gombe har da su Aisha a cikin masu sauka a Gombe. 2019. Ƙarar alam ce ta tashe mu daga nauyin barcin da muke. Na danna kan alam ɗin cikin jin mugun gajiya na kalli Taslim, miƙewa ne tare da ɗaukar towel ɗina na kalli agogon da ya kuka. Sannan na nufi banɗakinmu. Yau za mu fara aikin da aka tura mu sabis, kasancewar Daddy ya hana a tura mu ko'ina bautar ƙasa. Wai mu yi a Yola, hankalin shi zai fi kwanciya idan yana ganin tagwayen shi a tare da shi. Kallonta ne tana murmushi kamar yadda ta saba. Ɗaka mata duka ne sai da ta tashi zaune tare da zuba min ido kafin ta tura baki. Baƙa ce mai kyau da ita, sai dai doguwa ce irin mutanen da ake kira muciya da zani. Murmushi na sannan na ce mata asuba ta yi. Har na ɗebo ruwan wanka na saura ke. Har na ɗebo ruwan wanka na saura ke. Mun gama training, daga yau sai inda za mu yi attachment, kina nan kina mafarkin ƙanzon kuregen da kika saba. Wani irin blush ta ba da tare da lumshe idanunta. Dafe goshina ne tare da wuce ta, tana mafarkin da ta saba. Idan da sabo ya ci a ce na saba da halin Taslim. Na wuce na ɗauki brush tare da nufar banɗaki na je na sille wanka. Sannan na fito, ganin ta har zuwa lokacin tana zaune tana mafarkin da ta saba. Cikin nutsuwa na fita, na shiga shafa mai, ban cika son make-up ba. Dan ina da kyau daidai gwargwado, ni fara ce sol, kasancewar mahaifiyata 'yar ƙasar Algeria ce, mahaifina ɗan Akko na garin Gombe. Sannan idan ka kalle ni ina da ƙiba daidai misali, sannan banda Taslim ba na magana da kowa saboda ban cika son hayaniyar mutane ba. Hakan ya saka ake min kallon ina da girman kai. Ina da matuƙar haƙuri, ba na ɗaukar raini ko wulaƙanci. Taslim, ba mu da lokaci, yau za mu fara aiki da inda aka tura mu kuma kina zaune. Tashi ta yi a katifar sannan ta ce min, "Nur, ina son duniyata. Ina son duniyata ta zama babba. Ina son auren babban mutum mai daraja wanda duk inda na shiga ana ce min matar wane. Idan kin yi haƙuri, komai da lokacinsa za ki yi nasara. Kuma ki nemi zaɓin Allah, don ni na fi sha'awar na yi rayuwata low class. Ba na son ɗaukakar duniya. Ba shi da amfani." Murmushi ta yi sannan ta shiga wanka. Taslim da parent ɗinta suna da mugun son kai. Duk abin da zan samu na rayuwa na Taslim ne, sannan duk abin da za ta samu nata ne. Zai yi wuya na san ta samu domin ɓoyewa ake kar na sani. Tun tasowarmu suke nuna mana ita ya kamata ta samu nasara ba ni ba, shi ya sa sai na koma a rayuwata ba na son nasara. Ko don na kasance marainiya ce, ba ni da uwa ba ni da uba. My first choice na karatu medicine ne, ita ma shi ta cika. Abin mamaki, ko da muka yi JAMB ta faɗi sai ni na samu, ita kuma ba ta samu ba, dole aka canza mata course har da ni. Ita aka ba ta accountant, ni kuma aka ba ni mass communication. Ban damu ba don na fahimci su kar na yi gaba na bar ta a baya ne. Sai na amshi sakamakon na yi godiya. Ni da ita mun taso komai namu iri ɗaya ne, amma a ɓangaren ci gaba na rayuwa nata daban ne. Mommy da Daddy sun koya mata buri, kuma hakan ya faru ne saboda kasancewar ni na fi ta kyau, na fi ta halittar jiki mai kyau. Da yawa suna zaɓe na a barta, duk da ita ma ba laifi tana da nata kyan, but ta taso da ƙazamin buri da kishina. A gaban mutane za ta wofantar da ni don kar na sami yabo a gurin mutane. Shi ya sa ban damu da kwalliya ba, domin idan za mu fita tare da ita za ta gama ɓata lokaci, ni kuma za a azazzala min na fito. Idan na fito suka ga na fi ta kyau, su tsiro min da damuwa har sai na yi zuciya na ce ta tafi kawai. Na haƙura. Abin yana mugun yi min ciwo sannan sam ba sa kyautata min. Su kuma ba su bar ni na koma gurin dangin mahaifiyata ba. Ko da muka shiga makaranta ma haka take wulaƙanta ni, amma idan tana son koyon wani abu na karatu haka za ta saka ni a gaba da magiya haka zan koya mata. Tana tashi za ta nuna min ita ce ta iya, ni ce mai koyon.
Don haka na daina koya mata. Ina da mugun zuciya, shi yasa suke ɗaga min ƙafa. Don ƙoƙari na fi ta mai da hankali a kan karatu, ita kuma ta yi kwalliya, ta yi kwalliya ta sha gaye, kowa ya san ita ce kowa ya san ita ce wata. Shi yasa ban damu da ita ba, har yau ita ke bi na. Ko da muka shiga aji na biyu a jami'a, sai Momi ta hana ni yawo da gyale, suka sa ni ina yawo da hijab, saboda wai kar ana gani na a ƙi kula 'yarsu. Ni ina da kyan da yake dakushe na 'yarsu. Na haƙura, idan ta sami miji sai na ci gaba da yawo ba hijab da niƙab. Hakan ya sa na haƙura da saka gyale, duk kwalliyar da zan yi da hijab ne, amma a haka ban tsira ba. Idan na yi saurayi sun yi ta ƙunshe shi kenan, har sai na rabu da shi, ita kuma ta fara soyayya da shi. Wani lokacin kuma ita take kore min su. Na yi samaruka da yawa amma ana kore min su saboda ita bata samu ba. Ni da na samu kuma an kore su, ba wai farin jini na fita ba, kawai ita tana duba wanda ya kasance best man in us ko na ce world, wanda yake da good career, rich man, wanda ya maida hawa Bugatti kamar hawa mashin, wanda zai yi mata kyautar mansion a cikin unguwar Maitama na Abuja ko a Lekki, ko Banana Island ko a Tobago Island US. Mutumin da ya shirya wa rayuwarsu luxury life, yanda za su shiga su fita, yana da gidaje a ƙasashen Turai da wasu yanki na Afirka. Wannan shi ne mafarkin Taslim El Hussein Jimeta. Juyawa ta ta kalle ni cikin wani irin kallo kafin ta ce min, "Ki tsaya a nan, na je cikin. Idan kuma kika biyo ni zan fahimci you are ready to destroy my happiness." Sakin baki na ina kallon Taslim kafin na tsinci kaina da jin wani irin yanayi. "Okay, shiga, better." Sunkuyar da kaina ne tare da jin wani irin ƙwalla zai zubo min. Sautin tsakinta na ji, a hankali ta tsaya a bakin ƙofar. Ta gyara zaman rigarta tare da gyara ko'ina sannan ta shiga. A hankali ta sake bakinta tana kallon cikin ofis ɗin tare da kallon halittar da yake zaune a kan wani kujera. Yana aiki da laptop. "Excuse me, sir. Koma ki kira wacce kika hana shigowa." Jin wani irin muryar da ya yi magana ya sanya ta diririce, he look handsome guy. Kasa motsi ta tana mishi wani irin kallo, har wani love bird take gani tare da wing ɗinsu suna zaga kanshi. Cewa ne ki kira ta. Ya daka mata tsawa, da sauri ta juya tare da fita tana faɗin, "Okay, okay." Ta fito da sauri, ina tsaye sai ji ne Taslim ta wanke ni da mari sai da gurin ya ɗauka. "You are bad luck. Me yasa? Me yasa muke covering destiny ɗina? Wannan kika saki wani abu ya shiga tsakaninku sai na kashe kaina, sannan na rubuta letter akan ke ce kika yi sanadin mutuwata. Please Noor, kar ki raba ni da shi, we deserve each other, please." Riƙe hannunta ne tare da jin wani irin kuka ya zo min, na ce mata har yanzu abokin rayuwata bai iso gare ni ba. Daga lokacin da ya zo gare ni, babu wanda ya isa ya dakatar da ni, don haka babu abin da ya dame ni. But shi ne kika mare ni? Cikin tashin hankali ta shiga taɓa fuskata tana shirin kuka. "I'm sorry, ba zan kuma dukan ki ba." Ta faɗa tana sauke ƙwallonta. A hankali na goge fuskata sannan muka shiga cikin ofis ɗin. Kamar bai ga abin da ya faru ba, kallon mu yake. Kaina a sunkuye don ban samu na ga waye ba. "Have a seat." Zan je kujerar ta yi maza ta buge hannuna ta zauna ɗayar kujerar kuma ta juyar da shi ta ɗaura jakarta a kai. I said have seat. Wani irin harara ta yi min sannan ta ɗauke jakarta. Ta bar ni na zauna. Tun da muka zauna mun kai kusan awa 1.5 kafin ya ɗago kanshi. Tun da muka zauna Taslim ta zuba tagumi tare da zuba mishi ido. Ɗago kai ya yi tare da maka mata tsawa, "Ba na son kallo da ugly face ɗinki ɗin nan." Wani irin kunya ce ta kama ta, ta kuma shiga nutsuwarta sannan ta kalle ni. Ganin yadda nake kallon ƙasa ya sa take min ƙafa sai da na ce ash. Da sauri ya ɗago kanshi yana kallon yadda nake yatsuna fuska tare da cire takalmin ƙafata. Sai lokacin ta tuna yau da asuba na yi tuntuɓe da ƙofar kicin, na kuma ji ciwo domin farcen ya fita. Ƙura min ido ya yi cikin nutsuwa yana kallon yadda nake jin zafi ina hurar da iska a bakina. Miƙewa ya buɗe wani wardrobe ya ɗauko akwatin first ya iso gabana sannan ya buɗe akwatin. Da sauri Taslim ta iso tare da kai hannunta kan nashi. Tana faɗin, "Sir, bari na duba mata."
Wani banzan ƙazamin kallo ya mata, a sanyaye ta janye hannunta daga jikin shi. Ta koma gefe, zai riƙo ƙafata na yi maza na hana shi. Babe, za ki duba min wallahi da zafi. Babe, zo ki duba min wallahi da zafi zai min. Kallon fuska ta yi tare da sakin wani ƙaramin murmushi ya dangwali Aidin ya manna min. Wani tsalle ne tare da faɗawa kan shi. Mai da ni saman tebul ɗin ofis ya yi ina ihu tare da rufe ƙafar. Wayyo Allah na, babe zo ki riƙe min ƙafata. Babe ki ce ba na so, wayyo Allah na da zafi. Riƙe almakashin ya yi ya juya gare ta ya bi ta da wani irin kallo domin ya hango ƙiyayyar da take min. Karɓa, ya faɗa mata a tsawace. Jikinta na rawa ta amshi kayan ta fara min dressing ɗin. Ina riƙe hannunta. Dalla malama ki ajiye wannan yarintar. Ki nutsu na duba miki. Ba ni da lokaci. Sai da ta gama wanke min sannan ta miƙe. Nuna mata yadda za ta rufe ciwon ya sannan ya koma da kayan aikin ɗakin. Kafin ya fito min da wani takalmi mai shegen kyau na mata ya bani tare da cewa ki tafi staff yanzu za ta zo muku da bayanan ma'aikatar. Sannan ki ce a nuna miki ofis ɗin Badar zai baki magani. Gyaɗa mishi kai ne na fita ina ɗingisawa ina ba da baya ya finciko ta tare da haɗa ta da bango. Kallon shi tai a hankali kuka ya ƙwace mata kanta a sunkuye. Ki ɓoye wannan ƙazamin tsanar da kishin ‘yar uwarki domin gaba zai miki amfani kuma zai amfane ki. Kar ki yarda na kuma ganin kin mata mugun abu. Idan na fahimci hakan zan yi miki abin da za ki ji tsanar kanki. Kowa da kika gani a duniyar nan yana da wanda ya tsana, ɓoyewa yake don kar hakan ya zame mishi damuwa. Akwai guraren da ba na son ana shiga, yana under control ɗina ne, dole ku kiyaye kar ku kuskura na ji labarin waninku ya shiga. Zan iya aikata komai idan wani abin ya fito daga baya. Don haka ki nutsu don na ga kanki yana rawa da kuma hayaƙi. Insha Allah sir. Na me? Ya tambaye ta. Name? Ya tambaye ta. Taslim El Hussein Jimeta and ita Aisha Omar Jimeta Nur. Murmushi ya yi sannan ya ce okay light. Nuna mata hanya ya yi ya ci gaba da tsayuwa a inda yake yana murmushi. Gabaki ɗaya yarinyar ta tafi da nutsuwar shi. Yana mu'amala da mata amma Nur ta zo ta sanya shi cikin wani irin yanayi na musamman. Yana kallon yadda ta yi tsallen Yana ganin yadda ta yi tsalle ba don ya miƙe ba tuni da sun zube. Sakin murmushi ya yi tare da hango fuskarta. Shafar fuskar shi ya yi tare da sake tuno ɗumin da ya ji a jikinta sai da ta saka zillaziyar shi sai da ta saka shi ya ji wani iri tabbas ita ce macen da yake nema. Ita ce macen da yake burin ɓoyewa as wife ɗin shi. Sakin wani murmushin ya yi tare da shafa gemun shi. Waya ya yi tare da kiran budurwar shi, tana shigowa ya kalle ta sannan ya ce mata, koma ki rufe ƙofar. Da sauri ta koma ta rufe, tana zuwa ya kalle ta tare da juyar da ita sannan ya kai hannun shi kan zip ɗin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.